Shin ka taɓa tunanin zuwa shagon aski kuma ka ga cewa babu almakashi ko makana wato clipper, amma akwai wuƙaƙe, guduma, shebura da chisel? Idan ka ga haka, to me za ka yi? To a Nairobi, babban birnin Kenya, akwai wani wanzami ɗan ƙasar Rwanda mai suna Martin Safari, wanda ya ƙirƙiro salon aski na ban al'ajabi. Kwastomomin Martin Safari suna zama ne cikin nutsuwa yayin da yake musu aski da kayan aikin gini, kuma suna jin daɗin salon askinsa. Shebura da wuƙaƙensa masu hatsarin gaske ba sa sa kwastomominsa tsoro ko jin wani ɗarɗar, kuma yana cajin tsakanin dala 45 zuwa dala 65 na Amurka a kowane aski. Salon askin Martins ya sa shi ya yi fice a duniya kuma ya zama mai hanyar samun kuɗaɗen shiga. Babban abin mamaki ma shine bayan kowane aski, kwastomominsa na samun biyan buƙata fiye da yadda ake zato. A shekarar 2023, Martin Safari ya samu lambar yabo ta ficaccen ma'aski a Barbers Grammy Award a rukunin waɗanda suka fi fice a shafukan sada zumunta saboda tasirin salon askinsa a babban birnin Rwanda wato Kigali da kuma na Kenya, ma'ana Nairobi.
Been in Nairobi for almost 4 months.
Ina watana na huɗu a Nairobi, tunda sabon waje ne nan, askin da nake don na yi bidiyo ne. A mako ɗaya nakan yi wa mutane biyu ko uku aski don na wallafa a Instagram. Babban ƙalubalen da nake fuskanta shi ne samun mutanen da za su amince da ni ta la'akari da irin kayan aikina. Wannan shi ne babban ƙalubalena a yanzu a Nairobi, saboda har yanzu ni baƙo ne, mutane ba su san ni ba, yana wahala mutum ya yarda na masa aski.
To cut their hair.
A shafinsa na Instagram yana da bidiyo da adadin waɗanda suka kalla suka kai mutum miliyan 95, abin da ya danganta da fasahar zamani da kuma salon askinsa mai jan hankali. A cewar matashin mai shekara 24, ya fara aski ne da waɗannan kayayyaki a farkon shekarunsa na karatun jami'a a Rwanda. Sai dai da sha'awar salon askinsa ta yi ƙarfi a zuciyarsa, sai ya bar jami'a inda yake karatun digiri na farko a harkokin kasuwanci domin ya mai da hankali ɗungurungun ga sana'ar gyaran gashi. A shekarar 2022 ya wallafa bidiyonsa na farko wanda ciki yake amfani da guduma da cisal wajen yin aski. Kuma bayan wallafa wannan bidiyo na Instagram, yawan mabiyansa sun ƙaru daga mutum 2,000 zuwa mutum 100,000 a cikin ƙasa da makonni 3. Labarinsa da sunansa da salon askinsa ya karaɗe ƙasashe da dama, inda ya ba shi damar zama fitaccen alƙali a gasar aski a Kamaru a shekarar 2023. Martin Safari na fatan ƙirƙiro baje kolin masu sana'ar aski na ƙasa da ƙasa domin bayyana fasaharsa ga duniya. Ya kuma yi fatan kafa tarurrukan horaswa ga masu sha'awar samun fasahar gyaran gashi. Allah ya sa ya dace.